أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ku ɗan saurara.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Malamai na wayanda suka kasance a high seat.
Naki shine na magana.
Na sani.
Za ki da shi bai san kan kusan bakin ki ba a ji. Eh, yawa, shine na ji, shine na hall shine na hall ɗin gaba ɗaya. Yawa, ya.
Malamai na wayanda suka kasance a high seat, musamman mahaifina Malam Dakwaro da ƙannena mahaddata Alkur'ani mai girma, wanda wannan taro ya ba mu armashi saboda su, yayuna, ƙannena, ‘ya'yana wanda muka kasance a cikin wannan wurin, cameraman, 'yan Hisba, mata, 'yan uwa da abokan arziki wanda muka kasance a cikin wannan hall mai tarin albarka. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daɗin daɗawa da farin ciki a wannan hall ɗin, kamar muka sani, akwai ango da amarya. Ango da amarya sun kasance a cikin wannan hall ɗin. Abin da zan ce musu shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da alkhairan da yake cikin auren, sharrin da yake ciki Allah subhanahu wataala ya kawar mana da shi. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya, ya ba su zuriya tayyiba. Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, ya ba su ni'ima, wata ni'ima ne daga cikin ni'imominsa. Ni'iman nan ba don sun isa ba, ba don sun fi kowa ilimi ba, ba don sun fi kowa kyau ba, ba don sun fi kowa isa ba. Auren da Allah subhanahu wataala ya sa suka yi jarabawa ce. Yadda za su ci wannan jaraba cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa shine su san cewa aure ibada ce. Abinda aka ambace shi da suna ibada, ba son ku ba, ba so na ba, ba son ango da amarya ba. Idan mutum yana so ya ci riban wannan ibadan, sai da Allah da Manzo sallallahu alaihi wasallam suka shar'anta a yi shi. Idan mutum ya yi, ya ci riba. A cikin wannan zamani da muke ciki yau, akwai barazana iri-iri game da aure, wanda har wasu suna gani kamar ba a samun wani riba a cikin aure. A cikin riban auren da aka samu yau shine wa'annan mahaddata Alkur'ani da Allah subhanahu wataala ya sa aka yi auren ta hanyar da ya dace, da kuma tarbiyyar da aka yi wa 'ya'yan da aka samu haihuwa, aka yi musu tarbiyya, shine aka samu wannan wanda ya jawo mu muka haɗu a wannan hall ɗin. Aure akwai abubuwan da yake riƙe shi, musamman a ɗa namiji. Ɗa namiji ba zai taɓa zama ɗa namiji wanda ake kiran ɗa namiji wanda zai riƙe ragamar mulkin gidansa ba, ya zama ɗa namijin da za a yi kwatance da shi, ya zama ɗa namijin da zai ci riba a gidan, ya zama ɗa namijin da zai zo ana kallonsa, wanda zai yi alfahari da kansa, 'ya'yan da zai haifa su alfahari da shi, iyayensa su yi alfahari da shi, dangi su yi alfahari da shi, al'umma musulmi su yi alfahari da shi, sai ya zama inda Allah subhanahu wata'ala yake ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Maza ba su zaba zama sama da mata ba, ba su zama sama da mata ba. Kuma kullum yau ina faɗa, in an ce namiji, namijin da ya zama sama da mata, ba wai kawai ana nufin mijin aure ba. Mijin aure mace, Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu mata muna buƙatan kulawa, because halittar da Allah ya mana wani irin halitta ne na daban, ba irin halitta ba ne na ɗa namiji. Halitta ne wanda dole a protecting ɗinmu, muna buƙatan protection. So wannan protection ɗin shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a nemo wani irin siffa na ɗa namiji da za a nema, saboda idan ba a samu wannan siffa na ɗa namijin ba, ba zai taɓa iya zama wannan arjalu qawwamuna 'ala nisa ɗin ba. Wannan siffa na ɗa namiji da muke magana, shi wannan siffa na ɗa namiji da zai iya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya suturta da ita, ya protecting ɗinta nan, wannan namiji da ake magana.
Shine.